Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alaman kararrawa ta yadda za ku dinga samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Kwakwalwa dai shine ke da alhakin tafiyar da jikin ɗan adam. Bayani akan ƙwaƙwalwa da kuma muhimmancin shi a jikin ɗan adam. Kwakwalwa dai yana da sassa daban-daban a jikinsa wanda aka sani da organs. Na farko akwai cerebrum. Cerebrum dai shine sassan ƙwaƙwalwa mafi girma, sannan ya rabu kashi biyu ne, wato northern hemisphere da kuma southern hemisphere. Kusan shine ke da alhakin kashi 85 na kwakwalwan ɗan adam. Shine ke da sassan tunani, kuma shi yake sarrafa jijiyoyin ɗan adam wanda yake bashi dama ya yi rawa, ya yi wasa ko kuma ya yi tafiya. Sai na biyu, wato cerebellum. Shi dai cerebellum shine ke da alhakin daidaita tsayuwar ɗan adam, sannan shine yafi aiki a lokacin da yaro yake koyon tafiya, kuma shine na biyu mafi ƙanƙanta a cikin sashin kwakwalwar ɗan adam. Sai na uku, wato brainstem, shine ke haɗe da jijiyan yada saƙonni, wato spinal cord, kuma yana da alhaki wajen daidaita bugun zuciyar mutum, numfashi da kuma narkar da abinci. Sai na huɗu, wato amygdala, shine mafi kankantan shashi a cikin shashin kwakwalwar ɗan adam. Yana taimako wajen tafiyar da shauƙin ɗan adam kamar irin su dariya, abun farin ciki, abun kuka, abun mamaki da sauransu. Yana kuma adana sakonnin abubuwan da suka faru a baya a cikin ƙwaƙwalwa. Ko kun san ƙwaƙwalwa na samar da sinadarin wutar lantarki watt 12 zuwa 25? Ya isa ya kunna ƙwan lantarki. Ko kun san motsa jiki na taimakawa wajen samar da sinadarin da ke bawa ƙwaƙwalwa daman hutu da kuma bashi daman koyon sababbin abubuwa? Idan har ka samu wani abun da ka gagara magance shi da kwakwalwanka, ka fita ka yi gudu ko ka yi wasa. Hakan zai bada dama wajen kwakwalwanka ya samu hutu da kuma samun daman magance wannan abun.
Kar ku manta ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi share. Ga masu tambayoyi, mu haɗu da ku a comment dialogue.